Me yasa nake ambata Ibn Taymiyyah? Saboda yayi abin arziki a iya fahimta ta, shi sa ne yadda da shi. Zagi kuma da kake mai da cin mutunci, ka je can za ku gama a gaban Allah. Mai yiwa ladan ka ne ma yawa, kake ganin ladan zai hana ka shiga aljanna sai ka rage, shi sa ake zagin mutane. Amma tattaunawar addini ina cin mutunci a ciki? Kawai ya halatta ne da bai halatta ba, wannan sunna ne, wannan bid'a ne. Me kai sai na ci ma mutunci? Me kai sai na zage ka? Me na zagi a ciki? Ma'ana abu na zagi a ciki. Amma za ga duk dan bid'a in zai zagi Ahlus sunna, in zai yi Ahlus sunna raddi, to zai yi zagi, saboda ba za su iya raddi da aya da hadisi ba. Yanzu a cikin fa'in ɗariƙan nan aka samu wani saboda tsabagen taɓewa a ƙoƙarin sa nuna cewa dole salatin fati ta fi alƙur'ani. Na farko dai an tambaye shi, ya fito shi da kansa ya ce ba inda aka taɓa cewa salatul fati ta fi alƙur'ani. Kuma sai ga shi 'yan jarida suna mai tambaya, ko wani abin nan yana mai tambaya, an ce shehuwa ne ya ce salatul fati ta fi alƙur'ani, shin ya faɗa? Ya ce eh ya faɗa. Kuma da ya ce ba faɗa ba, kuma ya zo ya ce an faɗa. Kaga tufka da walwala. To yana ƙoƙarin fa nuna cewa lalle salatul fati ta fi alƙur'ani, sai je samo allo kawai sai ya rubuta ash-shaytanu, ya rubuta Allahu, ya rubuta ash-shaytanu. Ya faɗa hadisin Tirmidhi cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya faɗa hadisi ingantacce cewa manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda ya taba a hadisin Tirmidhi shine yawa shine mai lada 10, cewa duk wanda ya karanta alqur'ani da harafi ɗaya Allah zai bashi lada 10. Manzo Allah ya ce wala aqulu lakum alif lam mim harfun, ban ce muku alif lam mim harfi ba ne, lakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kaga kenan in ka ce alif lam mim kana da kyakkyawan aiki guda nawa? 30. To yana so ya nuna bambanci na salatul fati da alqur'ani, sai ya ce yanzu Allah harufa guda huɗu ne a jikinsa, kaga alif da lam da lam da ha'un, ka guda huɗu ne. Manzo Allah ya ce in ka karanta alqur'ani Allah zai baka lada 10 a da harafi guda ɗaya. Kaga in ka ce Allahu lada nawa gare ka? 40. Sai ce kuma ash-shaytanu harfa guda bakwai ne, alifun lamun shinun ya'un, sai ta'un sai alifun sai nunun. Nan ka ce ash-shaytanu alqur'ani nan kuma kana da lada guda nawa? 70. Sai ce kun ga shaydan yafi Allahu kenan. Dan Allah inda mutum ba ƙwaya ya sha ba ya zai wannan tamu. Harafin shaidan da za ka karanta ka samu lada a Qur'ani ba dan ya zo a Qur'ani ban a wani guri da za ka samu lada. Harafin Allah ka karanta harafin Allahu ba a cikin Alqur'ani ba, ko a ina karanta akwai lada ko babu? Ya zo hada. Kuma yanzu kaga misalin sa abin da yake nuna salatul fati shaidanci ne, Alqur'ani kuma na Allah ne. Eh mana abin da yana kaga salatul fati shaidanci ne, haka yana misalin sa. Sannan shi kuma Qur'ani na Allah ne. Haka zan fahimta. Kuma dama Allah haka ne ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma kalam Allah. To dan Allah zuwa zai wannan tunanin. To duk waɗanda suke da wannan wai su ne masu san annabi. Ni wallahi abu mamaki ke bani. Su a duniya Allah ya jarrabe su, a duniya Allah ya jarrabe su ba wanda suka tsana sai Ahlus sunna. Me yasa suka tsana Ahlus sunna? Saboda a da in ga cuwacuwar da suke da wannan harkar zaka sha mamaki kafin zuwan izala. Dan da izala Allah bai kawo izala ba, da yanzu ba san halin da ake ciki ba a ƙasar nan. Amma ya zama tilasta musu ko shehin ɗariƙa ne zai magana sai ya ce a cikin wani hadisi ingantacce. Ya san yanzu ba komai zai kawo karɓa ba, ya san ba komai zai kawo karɓa ba, sai ka kawo tsabtataccen addini. Shi sa duk inda za gan su neman faɗa suke, su je san su kona masallaci da makaranta, su je nan su yani haka shine aikin su. To amma kai da kake da aya kake da hadisi na kai na rigima ba rigima. Kuma na rantse ma da Allah sun san cewa Malam Lawan Triumph bai taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kazafi ne kawai da sharri. Ina da wani littafin tafsiri, wani tafsirul Qur'an al-Azim, ba na Ibn Kathir ba, na Sakhawi. Idan ka je kisar Annabi Shu'aib sai ya faɗo ta magana, Ya ce ana cewa makaho ne sai idan sai buɗe, ya ƙara makancewa sai idan sai buɗe, shi Annabi Shu'aib. To shi a Sakawi sai yake cewa ai wannan ba mu'jiza ba ce, domin ya hakan yana iya faruwa ga wata jama'a, waɗansu mutane daga cikin musulmi, kuma yana faruwa daga wasu mutane daga cikin arna. To yanzu kawai sai ka zo ka ce wannan Asakawiya ya kamanta Annabi Shu'aibu da arna? Ya faɗa abin da ke faruwa ne. Mallam da ya zo sai da ya ce babu hadisin cewa an haifa annabi da shayi, bai inganta ba, ko ba shi ya faɗa ba? Karanta littafin Tuhfatul Wadud bi Ahkamil Maulud, ka karanta littafin Al-La'ali Al-Masnu'a fil Ahadith Al-Mawdu'a da irin Zadil Ma'ad, bai inganta ba. Haka an haife shi idansa da kwalli, bai inganta ba. Yace kuma ita mu'ujiza ba a ce mata mu'ujiza ko karama in ya zama gama gari. Za a iya samun arna da su, za a iya samun kaza da su, za a iya samun kaza da su. Yace duba tumakai ma ana haifar su da haka. Bayan ya kore annabi, duba ka tambayi ungozoma, hatta arna ana haifar su da haka. Me yasa ya faɗi wannan irin waccan magana ta Imamu Sakawi? Bayan ta ya faɗa ba, amma saboda gaba da ƙiyayya kawai suka zo suka sa shi a gaba. Wai saboda tsabagen zalunci ma wai kira suke mai hukuncin da aka dabar. Ka ji wani hauka. Wato su za su kawo ƙara, su za su faɗi hukuncin da za a yi. Ai dan bida, ai dan bida dillalan shari.
Wancan masallacin da suka rufe har yanzu shiru ba a yi magana.
Na kaga dole ɗan adam ya san me yake yi a addini. Shi sa mu ba ma kyamar ka ce mana yan izala, dan mu yan izala ne. Ba ma kyamar ka ce mana salafiya, ba ma kyamar ka ce mana Ahlus sunna, duk sunan mu ne. Kai ga dama ma ka ce mana gaba ɗayan mu a gidan gumu muka taso, mu yayan gumu ne, ba shi ne asali ba, to mu yayansa ne. Da dai irin wannan addinin na ƙarya, duk yadda za su ci mutuncin annabi sallallahu, wallahi in dai su suka ci to wannan yanzu ba na gani suna ta bashi uzuri, ai ce waye a mafarki. Allah shi da mu. الحديث الخامس والسبعون بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر رضي الله عنه على الصدقة، فقيل: من ابن جميل وخالد بن الوليد والعباس عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ينتقم ابن جميل إلا أن كان فقيرا فأغناه الله، وأما خالد فإنكم تظلمون خالدا وقد احتبس أدراعه وأعتاده في سبيل الله، وأما العباس فهي علي ومثلها. ثم قال: يا عمر، أما شعرت أن عم الرجل سنو أبيه؟